Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Uba kashi na 21. Baraka motar ta ta shiga, ita ma Nana ta shiga motar ta. Baraka ce ta fara fita, Nana ta bi bayanta. Sai da ta bari Baraka ta yi nisa ta yi reverse ta dawo gidan. Falo ta zarce kai tsaye ta hango Asiya ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Da sauri ta nufi inda take, hannunta ta riƙo suka shige ɗakin Asiya. Rungumar ta ta buɗe sabon shafin kuka. Cike da tausayi Nana take rarrashin ta. Zanar da ita ta ce, dole ki yi kuka Asiya, ni kaina na daure ne don kar aikin da muke ya lalace, amma ina so ki sa a ranki asirin Baraka ya kusa tonuwa insha Allah nan ba da daɗewa ba. Allahu ya sa. Na tsane ta, na tsane ta, inda za a bani wuƙa wallahi sai na yanka ta gunduwa gunduwa. Kar ki damu kin ji, yanzu ni zan tafi kar ta dawo ta tarar da ni a nan, dan na ga da alama ta fara zargi na. Tashi tai ta fita. Asiya ta mata godiya, Nana ta ce shine kaɗai hanyar da zan iya wanke laifina, kar ki damu. Ta miƙe ta fita, tana isa ƙofar falo ta sa hannu za ta buɗe ta ji an turo ƙofar, ta ɗan ja da baya ta yi ga mamakinta ta ga Baraka ne tsaye tana cin cingam. Eyeglass ɗin da ke fuskar ta cire, kallon Nana take cike da mamaki tace lafiya na ga kin dawo? Murya na rawa tace wayata. Wayarki? Eh, wayata na manta, ga ta nan na ɗauko. Ta nuna mata wayar ta zaro a jaka. Tace ke me kika dawo yi? Na ga kin dawo ne shi yasa nace bari na zo na duba ki ko lafiya. Oh ayya, wayata na manta. Alright, na ga ma kin bar motar ki a waje. Eh, da ke bana so na shigo ne shi yasa bana so. Okay. Ok, da ke bana so na shigo ne ta sa mai gadi budewa da rufewa shi yasa kya ji ki da wani magana. Ba aikinsa ba kenan, kuɗi nake biyan sa fa. Duk da hakan dai ai ba daɗi ko kanki ake ji. Gara ke, ni kan bari na tafi, yana can yana jira na sai faman kira na yake. To a dawo lafiya. Amin. Amma ƙawata zan so haɗa ki da mutumin nan, ya iya sarrafa mace. Gashi abun kan ta ƙarasa. Dariya Nana ce ta ce ba ki da dama. Ta wuce abinta, tana shiga mota gida ta zarce direct, ita kuma uwar taku wuciya hotel ɗin da shaiɗanin natan ke jiranta. Hashin taimakon gaggawa aka basa, idan ya farka sai ya kuma suma. A haka ya kwana har garin Allah ya waye. Likitan da ke kansa ne ya fito ya nufi inda mom take. Ke ce kika kawo sa? Tashi ta jikin sa rawa ta ce eh ni ce, amma me ke damunsa ne? Naga yana cikin tashin hankali sosai, jininsa ya hau. Babu kawai ta ce masa. Kai a ƙasa kamar ya so ya gane abin da ke faruwa ya ce well, rayuwarsa tana cikin haɗari, ina ga akwai labarin da ya ji ne wanda ya tada masa hankali, amma idan kin san abin da yake buƙata a masa cikin gaggawa, if not. Sai kuma ya ji shiru, ya yi shiru. Ta ce if not what, doctor? Za mu iya rasa shi, zuciyarsa za ta iya bugawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan iya ganin sa? A'a tukunna, saboda har yanzu bai farfaɗo ba, ki yi abin da ya dace kawai. Yana kai nan ya koma ɗakin da Hashim yake. Asiya sai da ta yi kuka mai isar ta ɗauko wayar ta yi ta dialing number Hashim sau uku ta kira but no answer. Tana ajiye wayar ta kwanta rub da ciki ta ci gaba da rera kukanta. Tana jin wayar ta ya fara ringing ta yi saurin ɗago kanta, hannu ta sa ta ɗauko wayar, yar ƙaramar tsaki ta yi picking da hello Aunty Diya. Asiya, dan Allah kun yi waya da Hashim ne? A'a, tun jiya rabona da shi, yanzu ma na kira bai ɗaga ba. Ni ma haka baya ɗaga kirana. Allah ya sa lafiya. Diya ta amsa da amin. Idan na ji wani labarin zan kira ki na sanar da ke, kin ji? To insha Allah ni ma idan na ji zan kira ki. A tare suka katse wayar. Kwankwasa ƙofar ta ce ana yi ta sa ta buɗe ta buɗe. Turo baki Safiya ta ce Asiya. Wani irin kallo da ta mata nesa ta ce Anti Asiya, don Allah kun yi magana da Hashim ne? A'a, lafiya? Ba lafiya ba, tun jiya fa da ya bar nan ban sake jin daga gare shi ba. Shine nace bari na tambaye ki. A'a, ban san komai akan hakan ba. Ta juya ta tura ƙofar ta ta bar Safiya a tsaye. To sai Safiyar take ji, amma ita kanta ta yi mamaki yadda har Safiya ya ce mata take mata magana da sanyin murya. Ko dai dukan da ta mata ne yasa ta shiga taitayinta. Wata zuciyar ta ce a'a, yau bata sha maganin ba tun da kin zubar. Murmushi ta yi ta ce insha Allah zan sa ido a kanki, ba zan bari Safiya ta sake shan maganin nan ba. Tsaki Safiya ta yi ta yi zari mota ta yi gidan su Hashim. Tana zuwa mai gadi ya sanar da ita halin da Hashim ke ciki, sai dai shi bai san me ya same shi ba, kuma tare suka je asibiti. Ta nemi ya sanar da ita asibitin da aka kai shi, ya faɗa mata. Bata tsaya ɓata lokaci ba ta wuce asibitin.
Asiya wayar ta ɗauka ta kira Faisal, ya ce rabona da shi tun jiya. Ni ma na kira shi bai ɗaga ba, but bari na kira layin mom, duk yadda ake ciki zan sanar da ke. Ta ce to, thank you. Ba ɗau lokaci mai tsawo ba ya kira ta sanar da ita cewar bashi da lafiya ne kuma yana medical center. Katse wayar ta ta kira Diya, sannan ta sanar mata. Tashi cikin tashi hankali ta fara sa kaya, dama fitowar ta ga wanka kenan. Layin na Asiya ta kira sanar mata, a daidai lokacin suna zaune suna kallon recording ɗin Baraka da ta yi, ta ce gani nan zan biyo ta gidan naku sai mu je. Ta sanarwa abban Yasmin, ya bata izini ta fita. Gidan Baraka ta nufa suka zarce asibiti. A tare suka isa da Diya, motar Safiya suka gani, taɓa baki Asiya ta yi, a tare suka shiga suka fitar da Faisal da Faris suka tarar a zaune a reception. Bayan sun gaisa duk suka nufi ɗakin da sallama suka shiga ɗakin. Fadila, Mom da Safiya ne a ɗakin, babu wanda ke yi wa ɗan uwansa magana. Nana ta ce ashe Hashim bayi da lafiya? Eh wallahi bai ji daɗi ba. Allah ya bashi lafiya. Ni ma Asiya ce ta faɗa min, nace ya kamata mu zo mu duba shi. Cikin girmamawa ta sake gaida Mom da fatan Allah ya bashi lafiya. Muryar Asiya na dukan kunnensa yayi saurin buɗe idanunsa yana ambaton sunanta. Asiya? Ina Asiyar take? Asiya cike da mamaki take kallon sa. Cikin saurin ta nufi inda yake, yana ganin ta yayi saurin rungumanta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke yana kuma yana faɗin I love you Asiya, please kar ki rabu da ni, kin ji? Cikin tausayi da jin soyayyar masoyin nata na ratsa ta ta shiga bubbuga masa baya. Duk sun manta ma ba su kaɗai ba ne a gun. Mom cikin kuka ta ce Nana dan Allah ki haƙuri, kin ga halin da yaron nan yake ciki. Duk saboda na ce aure Yasmin ne jiya saura ƙiris da na rasa ɗana tilo, ki haƙuri haɗin nan namu ba zai yi ba. Murmushi ta yi ta ce haba Amina. Ni ai na ɗauka mun riga mun gama maganar tun kan mahaifin yaron nan ya rasu. Ashe baki bar maganar ba? To ai gani nai a'a dan Allah ki bar zancen nan. Hashim Asiya da Diya yake so aure. Allah ya kawo wa Yasmin nata mijin. Gyaran murya Faisal ya ce anti Nana, na ce tunda Hashim ɗin ya makance ni ido na a buɗe yake. A shirye nake na auri Yasmin. Kama baki mom sai ta ce ka san ta ne? Eh mom, wallahi na san ta kuma ina son ta. Dariya na ce ta ce ai kuwa in haka ne zaka daina kirana da anti, na koma momi daga yau. Alhamdulillah yana haɗe da shafa kirjinsa. Safiya fashewa ta da kuka. Cikin saurin Asiya ta yi saurin zara jikinta, amma ina Hashim ya riƙe ta kyam kamar mai zai maida ta cikinsa. Ture ta ta nufi inda Safiya ke zaune, cikin kulawa ta ce Safiya me ya same ki? Kallon Hashim ce ta ce Hashim me yasa baka so na sai yar uwata? Murmushi ya ce Safiya kin sani sarai tun farkon haɗuwata da ke Asiya nake so ba ke ba. Amma kika biye wa son zuciyarki. Ki haƙuri Allah ya kawo miki wani, ni Asiya nake so ba ke ba. Kuka haɗe da dariya ce ta ce na san da hakan kuma na san juice ɗin da na baka ba shine wanda aka sa magani ba. A lokacin da kuke waya da Asiya na ji, sannan na ga lokacin da ta je ta zubar ta canza wani. Duk kallonta suke cike da mamakin rashin gefen baki sai ta ce na daɗe da sanin game da kuke bugawa, sannan na san sanda kuka je Indiya ma maganar kayan lefe ba kayan lefe ba ne. Kai ka san ya aka yi na sani? Ya ce a'a. Ka yi kuskuren barin passport ɗinka akan kujera ka je ka yi receiving call. Ka tuna? Shiru yayi ya tuna ranar da ya je ya mata sallama, girgiza kai ya ce eh. Tun a ranar na gano akwai abin da ke faruwa wanda ni ba a so na sani ta ɓangaren ka da na momi na. Sai dai har yanzu ban san me yasa nake wasu abubuwan ba. Nana ta ce saboda ba a hayyacin kike ba. Akwai abin da kike sha kullum tun kina yarinya ba tare da kin sani ba. Nan ta kwashi komai ta faɗa mata. Murmushin takaici sai ta ce kin manta baki faɗa min cewar ita ta kashe mahaifina ba sannan ta kashe Anisa. Zaro ido sai ta ce ya aka yi kika sani? Ɗazu duk hirar da kuke a kunne na. Kama daga kan maganar da kuka yi da momi har zuwa wanda kuka yi da anti Asiya duk ina jin ku. Mai da kallon ta ga Asiya ta ce Allah sarki yar uwata, tun ina karama kike kare ni daga sharrin mahaifiyata. Duk da irin abubuwan da nake miki you didn't give up on me. Ɗazu da na zo na ji wayar da kika yi da Dr. Diya na, sannan maganar da kika yi a ganin ki zancen zuci kika yi, amma na ji kina cewa dole ki kare ni daga sharrinta. Ta karasa maganar tana kuka. Nana ta ce Allah sarki Safiya, ki yi haƙuri ki daina kukan kin ji, insha Allah komai zai zo ƙarshe tunda kin san gaskiyan yanzu. Me sanin gaskiyar za ta ƙara min? Murmushi Nana ta yi sannan ta ce ta zayyana mata komai game da tulun da ke ɗakin sannan ita kaɗai za ta iya fasawa. Miƙewa ta za ta fita. Fadila da ke kusa da ita ta yi saurin riƙo ta hannu ta ce ina kuma zaki? Zan je na fasa tulun nan kowa ya huta. Tana ƙoƙarin jan hannunta. Diya ta dafe kafaɗarta ta ce look Safiya, calm down. Komai a nutse za a yi gudun kar ta gane ta canza taku. Nana ta ce haka ne Safiya, ki yi haƙuri zan faɗa miki yadda za mu yi komai, ki zauna. Zama ta yi ba nan taso ba, plan suka shirya, daga ƙarshe dai sun yanke shawarar binta haka tukunna.
Ba tare da sun nuna mata komai ba. Gyara murya Faris ya ce, "Mom, Hashim mata biyu, Faisal ya samu mata, ni ma fa ya kamata a duba lamarin nan." Dariya duk suka yi. Hashim ya ce, "Ta kwana gidan sauƙi, ga ɗan ƙanwata Safiya, idan ta maka ai kenan. Ta yi wallahi, ko bata yi ba mama ta yi ma, barantana ma ta yi." Duk suka yi dariya amma ban da Safiya da kunya duk ta rufe ta, dama tun shigowar ta lura da irin kallon da yake mata. Sai da Hashim ya kwana ya wuni aka sallame shi. Safiya ko da wasa bata bari Baraka ta gano ta ba, abin da ta daina shine ta daina shan wani abu da duk za ta bata. Hashim, kana ganin ba za ka nemi auren Diya ba? In ya so idan kuka gama da matsalar Baraka sai ka ɗaura muku auren da Asiya. Gyara zama ya ce, "Haka ne mom, amma ni dama niyya ta a ɗaura ne rana ɗaya." A'a, gaskiya hakan bai mun ba. Ka je ka samu kawunka ku yi magana, in ya so a sa rana nan da wata ɗaya. Murmushi ya ce, "Wata ɗaya mom, da wuri haka?" Eh to me zaka jira? Tunda Allah ya sa ba a ɗaura a baya ba kuma yanzu kun daidaita, ai sai a samu a ɗaura kowa ma ya huta ko? To shikenan mom, zan je na same shi jibi. Har jibi? Gaskiya yayi nisa. Goben nan nake so ka je. To shikenan mommy, Allah ya kai mu goben. Ya amsa da amin. Wayarsa ce ta fara ringing, duba ya ce, "Faisal ne, na manta ma yana jira na, za mu je gun amaryarsa." Faisal kuma da amarya? Eh, gun Yasmin ba. Wa ya aura masa Yasmin din? Za a daura ai soon insha Allah. To Allah ya sa, amma anya kamar zai amince kuwa? Yar ƙarar dariya ya ce, "Tab mom, ai an riga an wuce gun tunda har an yi musu engagement." Dariya ta ce, Tasu ta manya ce. Kai bana son shirme. Allah ko mom, da gaske nake. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin, bara na je na same shi. Kin san tunda na fara zuwa office ba mu cika samun zama ba. Haka ne kam. Miƙewa ya ce, "Sai na dawo." Ta amsa da to, a dawo lafiya, Allah ya sa. Yana fita ya shiga motarsa sai Oji Quarters. Yana shiga gidanta tarar da Faisal da Faris a zaune suna zaman jiransa. Wuri ya samu ya zauna, bayan sun gaisa Faisal ya ce, "Ya to mu wuce ko?" Faris ya ce, "Daɗi na da kai azarbaɓi. Gidan su yarinyar nan fa a nan nan tumfur yake, kuma da mota za mu je ba da ƙafa ba. Kar ka tada mana hankali." Baki a buɗe Faisal da ke kallon Faris bai ce ko ufan ba. Har sai da idar da maganar da ke bakinsa ya ce, "Amma ka bala'in raina mun wayo. Ai gara ni akan ka, kai da duk kwanan duniya sai ka haɗu da Safiya, bayan kun haɗu ka kira ta a waya har video call kuna, amma kana da bakin magana. An yi video call da kiran, idan ka ji haushi kai ma ka yi mana." Ban ji haushi ba, kuma kana zaman ka zaka sha mamaki. Ayi dai mu gani. Hashim ba abin da yake banda dariya, sai da yayi mai isarsa har da riƙe ciki. Cikin dariya ce, "Guys, guys, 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 ya isa haka please, ku tashi mu tafi please, na roƙe ku." Miƙewa suka yi ba tare da sun ce da shi ƙala ba. Hannunsa duk biyu ya sa a aljihunsa yana kallon su ya ce, "Da wace motar za mu ne?" Babu wanda ya kula shi, sai gani yayi sun nufi motarsa. Daga kafaɗa ya irin ko a jikinsa ɗin nan, duk su ukun suka shiga. Hafiz ke jan motar yayin da Hafiz Hashim ke jan motar yayin da Faris yake zaune a gaba, Faisal kuma na baya. Babu wanda yake sake magana har suka isa gidan su Yasmin. Horn ya danna aka buɗe musu gate din. Yasmin ba ta window ta leƙa ta ga fitowansu. Tsalle ta daka, hakan ya daidai da shigowar mom ɗinta. Awar ta riƙe ta ce, "Oh ni yar su yaran yanzu ko irin kunyar nan ma babu, Allah ya kyauta." Yasmin kuwa dariya ce ta ce, "Mommy, ban san kin shigo ba ne ba fa." Ina zaki sani, ja'irar yarinya kawai. So sake ya ta yi ta ce, "Mommy, kin san." Bata ƙarasa maganar ba wayar ta fara ringing da ke ta san mai kiran natan, ta zare gyale ta fita a cikin sauri. A garden na gidan ta tare da su, kowannen su wayarsa yake dannawa. Da sallama ta ƙarasa inda suke, suka amsa, sannan ta zauna. Bayan sun gaisa ta ce, "Yau lafiya na ganku shiru? Yau babu yar surutun da aka saba." Murmushi Faisal ya ce, "Wallahi kuwa yan surutun sun yi nisa ne shi yasa." Faris ya ce, "Hashim, taso mu je gidan su Safiya please, idan sun gama sai mu dawo mu ɗauke shi." Hashim zaro ido ya ce, "Gidan su Safiya kace? Wai kana nufin kai ma na maka rakiya, ni kuma in zauna ina kallon ku? To me a ciki? After ai Asiya na gidan ko? Kuna magana kamar baka san me ke tafiya ba. Anti Baraka fa na gidan nan. Idan ta gani da Asiya to plan ɗinmu ya lalace." Yasmin ta ce, "Ai Mommy, Baraka ta yi tafiya, ba ta nan." Hashim da Faris a tare suka ce, "Haba dai." Yar karamar dariya ce ta ce, "Allah kuwa." Gani suka Hashim ya miƙe ya nufi inda suka yi fakin motar su. Faisal ya ce, "Au, na ɗauka baka son zuwa ne."
Waigowa ya ce, "In ji wa? Ai wallahi da haƙuri kawai na fiku." Yana magana yana tafiya, yana shiga motar ya sa mata key yana yi wa mai gadin horn tun kan ya isa gate ɗin. Faris ganin Hashim zai iya tafiya ya bar shi, ya yi saurin shiga motar shi ma. Yasmin da Faisal dariya suka yi suka fara hirar su irin ta masoya. Kana ganin su ka san masoyan nan suna matuƙar son junan su. Zaro waya ya kira Asiya, tana picking ya ce, "Na yi fushi." Ya haƙuri ranka shi daɗe, laifin me na yi? Au, baki ma sani ba? Gaskiya ban sani ba, amma dan Allah me na yi? Ashe momin bata gari kuma baki faɗa min ba? Ya ce, "Wace momin?" Momin Baraka mana. Oh, anya kuwa tana nan fa, wa ya faɗa maka bata gari? Daga majiya mai ƙarfi. To wallahi ni ban ma sani ba, amma bari na tambayi Safiya. Katse wayar ta yi, bata ɗau lokaci ba ta kira su ta ce, "Gaskiya ne bata nan." Murmushi ya ce, "Okay, ga mu nan zuwa. Kai da wa?" Ni da Faris, zai zo ganin Safiya. Okay, to sai kun zo. Kamar ka san dama na yi kewarka. Baki kai ne batun fa da aka sallame ni a asibiti ban sake ganin ki ba. Yanzu kimanin wata ɗaya kenan fa. Murmushi kawai ta yi ta ce, "Sai kun zo." Ya amsa da okay ya katse wayar. Komawa ɗakin Safiya ta yi ta sanar da ita cewar suna zuwa. Ai kuwa da rawar jiki ta fara shirin. Bayan sun iso a tsakar gidansu suka zauna suna shan hirarsu duk a tare. Sun daɗe suna hirar har sai da Faisal ya kira Faris a waya akan ya gama su yake jira. Faris ce, "Ni fa ban gaji da kallon gimbiyar tawa ba. Kai har ka gaji ne?" Tsaki yayi ya kashe wayar. Shi ko Faris dariya ya shiga yi. Hashim ya ce, "Kai da fai." Kan ya karasa maganar sai kiran Faisal ya shigo wayar. Hashim yana picking ya ce, "Za ku dawo nan ne ko na tafi?" Ga mu nan zuwa yanzun nan. Bai ce komai ba ya katse wayar. Hashim ya ce, "Daɗi na da Faisal saurin hawa yake." Faris ya ce, Ni ai daɗi nake ji in ya kun okay. Ni ai daɗi nake ji in yi ta kunna shi." Ta baki Hashim ya ce, "Kun fi kusa." Haɗe da miƙe ya ce, "Mu za mu tafi." Duk su ɗin suka nufi inda suka yi parking. Asiya, ke wace irin shashasha ce? Baki da hankali ne? Kina ganin mutane na magana ki zo ki samu a gaba kina kallon mu. Safiya ke wannan maganar a tsawace. Cikin rashin fahimta duk su ukun suke kallon ta. Sun gyara kanta ƙasa ta yi cikin ra'a ta ce, "Momi ce ta shigo, kar ku bari ta gane." Sannan ta sake ɗaga murya ta ce, "Sweetheart, dan Allah ka faɗa wa yarinyar nan cewa baka son ta yanzu, ni kake so, kuma wuri na ka zo ba gunta ba." Gyaran murya ya ce, "My dear, kar ki damu da duk wani abun da za ta ce, ni ke nake so kuma ke zan aura. To me na tada hankalinki? Ai gani nake kamar na mata snatching ne." Asiya kirkiran kuka ta ce, "Hashim, kar ka min haka, wallahi idan na rasa ka zan iya mutuwa." To ki mutu ma mana, ina ruwana. Ya mai da kallon sa ga Faisal ya ce, "Abokina, shiga mu tafi." A nan ne ya hango Baraka tana tsaye tana kallon su. Kirkirarren murmushi yayi ya ce, "A momi ke ce?" Tauna jingan take tana tafiya irin na 'yan duniya. Wani matsatsen wando ta saka baki irin rubber jeans ɗin nan, sannan ta sa body hug fari ta yi rolling da farin gele. Doguwar takalmi ta saka mai tsini baki, sannan ta rataye bakar jaka irin side bag ɗin nan. Wani irin kallo take musu mai kama da kun raina min hankali. Hashim ne ya saurin faɗin, "Momi, ina wuni?" Hararsa ta yi kana ta ce, "Lafiya." Faris ma ya gaida ta shi ma, sai da ya samu rabonsa kana ta amsa. A tsawace ta ce, "Ke Asiya." A ɗan razane Asiya ta ce, "Na'am momi." To masu saurare, Matar Uba kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na like mu a page na gaba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.